Ku bincika me aka yi a nan Zaria, ga ta can an ce hanyar Kano. Waccan makaranta ƙwaya ɗaya ta hanyar Kano ta ishi duk makarantun allo da ke Zaria? Akwai makarantar allo ƙwaya ɗaya cikin garin Zaria, malamin ya tashi ya dawo da almajiran shi, te musu kaɗan. Ƙwaya ɗaya. To amma gwamnati za ta ce ai an yi wannan shikenan, mutanen Zaria nan gaba sai a da a ce an hana makarantar allo, duk inda aka ga almajiri a kama su don su suke zama 'yan ta'adda. Shine saƙon na ƙarshe. Ka riƙe kaset ɗin nan da kyau, za ka ce wata ran Albani ya faɗa.
Ganin girma nai. To yanzu ga uwa ubana an zo yanzu makaranta Alƙur'ani ana faɗa da su. Kai malam, mu na yi baƙin ciki wallahi, na yi baƙin ciki. Wallahi na yi baƙin cikin da ba a transfer, a yo mana transfer a maidan muna shi Sakkwato. Wallahi mu yi mai hinci hinci. To Allah ya shiryar da mu. To madalla. Lokacin da ni waccan magana sai wasu 'yan iska suka kama, akwai wanda ya rubutu. Wai Bello Yabo ya ci mutunci. Mutumin da ya ci mutunci addini, me illa ya ci mutuncinsa? Ka ci mutuncin addinin mu, to in ba mu ci mutuncin ka ba, ya ba ma za mu yi? Ka ci mutuncin addinin mu? Har a nan bar sai da an ka buɗe wuraren ibada, amma sai da ya kai jiha ta ya ƙi buɗe wuraren ibada. Wai shi yaron Yahudawa ne, da shi da Yahudawan duk Allah ya tsine musu albarka. Da shi da Yahudawan da ya kawo aiki duk Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine mai Bill Gates albarka. Wanda ke barantaka ga Bill Gates Allah ya tsine mai albarka. Allah ya karya su da shi da Bill Gates ɗin. Don haka ku tashi tsaye ya ku jama'a, yanzu faɗa ne tsakanin musulmi da kafirai. Wakilan Yahudawa. Mun fara ganin fuskokin su ko? To gobe shege abbai kuma jefa mai ƙuri'a ba, kuma ku jefa mai ƙuri'a. Gobe wani munafikin malami a bashi miliyan 3 ya zo ya hau mambari ya ce jihadi. Duk malamin da ya ce zaɓe jihadi, ku sa ice ku buge malamin nan. Ku sa ice, ku sa ice, kar ku bari ya shido bisa mambari, ku sa ice ku buge shi. Zaɓe wannan shege an jihadi. Ɗan iska, kafiri, munafiki, zindiki, maki musulunci, maki Qur'ani. Wani ya koma ce muku zaɓe su jihadi ne kuma. Tunda an ba su kuɗi. Don haka duk wanda ke kiyaye da Qur'ani, wallahi muna kiyaye. Allah ka shaida muna kiyaye da shi. Allah ka shaida ba mu so ne, ba mu so duk wanda a tare da shi. Tunda sun ka fito ga hili sun ka nuna ƙiyayya suka yi da Qur'anin mu da addinin mu gaba ɗaya, to wallahi mun shiri ƙiyayya da su. Duk wanda ya tashi addu'a ya yi musu addu'a, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, Allah ka sauka musu da bala'o'i da fitintunu da tashin hankali. Allah kakka ba su zauna lafiya. Yadda ba su ban makaranta Qur'ani sun ka zauna lafiya, su ma kada Allah ya ba su zauna lafiya. Mulkin nan da suke amfani da suna cin mutuncin makaranta Qur'ani da Qur'ani, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa kada su ƙare mulkin nan lafiya. Da su da duk wanda a tare da su, da mai son su, da mai taimaka musu. Ko da da kisa haka son su, Allah ka haɗa, Allah ka sauka ma da bala'i. Mu tafi. To ina yake? To sai fassarar kalmomi ko? Sai budahan, me budahan? Bidammil ba'i wa sukunit ta'i. Dawa ba'un ta budahan damma, sannan dawa ta'un sukuni, budahan. Mawdi'un bil Madina, wani wuri ne a Madina inda ake hada-hadar raƙumma, kara ta raƙumma. Wal kauma bi fatihil kafi wa sukunil wawi wa bil madd. Dawa kafin ɗin nan ta kauma fataha ka, dawa wawun sukuni kau ma wa bil mad, kauma. Me ma'anar kauma? Hiyan naqa, ita ce taguwa al'azimatu sana, mai babban tozo. Ita ce kauma, naqatun kauma, taguwa mai babban tozo. Kun fahimta ko? Mu wuce. Lokaci yayi ko? To jama'a, yanzu ga assignment na baku. Dan nan har shekarar ga ta 2021 ta ƙare. Kai ba 2021, dan nan har 2023. Har a zo zaɓen 2023, duk wanda ya tashi addu'a, inda rana ne, inda dare ne, inda marece ne, ko? To ku sa da waɗanga da annan sun shiri faɗa da Alƙur'ani.
Ku sa su cikin addu'o'inku. A yi ta gwangwada musu miyagun addu'o'i. Wallahi tallahi za su kare. Kuma wannan ɗaya ta ishe su karaya. Wannan ɗaya ta ishe su karaya. Ƙasan musulmi ka yi lokacin ƙur'ani za ka faɗa da shi, ai kai an gama da kai. Sunan ka sori. Ka san dai duk wanda ka son Bello ya bi duniya ba yadda za a iya gafarin waɗannan mutane. Yanzu makarantun ne islamiyya an ce an zo Zaria an wace masu karatu, an zo ga wani gari an wace masu karatu, nan Kaduna an wace masu karatu, tsakaninku da Allah ɗan ɗariƙa an kace ko ƴan izala. Duk masu karatun Qur'ani su ne ana wacewa. Don haka ashe da ɗariƙa ce ake faɗa ko kuma da Qur'ani ake faɗa? Qur'ani ne ake faɗa. Don haka sakare ci gaba da dariya an yi faɗa da Qur'ani. Sakarin banzawawa, lalataccen yaro. Yi dariya an yi faɗa da makarantar Qur'ani. Don haka Qur'ani ne aka faɗa da shi, kuma da Allah mai faɗa da Qur'ani da yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Don haka ba mu da ƙwaya azzarra na shakkunci wallahi ba za su yi nasara ba. Kariya ce ta same su. Ya Allah ka karya su. Allah ka karya su. Waɗannan da annan suna faɗa da Qur'ani suna musguna makarantar Qur'ani, Allah ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka yi musu kariyar da ba su ɗoruwa har abada. Allah ka wulakanta su kamar yadda annan suna wulakanta littafinka. Allah ka muzanta su yadda annan suna muzanta makarantar Qur'ani. Allah bala'o'i da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka saukar da su a kansu. Allah ka saukar da bala'i cikin gidajensu. Allah ka saukar da bala'i cikin jama'arsu. Allah ka saukar da bala'i cikin mulkinsu. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka sa su za abin dariya. Allah ka sa su za abin misali. Mu rinka wa'azi muna kun san an yi dan tsuntsu wanda yayi fada da Alqur'ani. Allah ka tsine ba dan tsuntsu albarka. Allah ka tsine ba dan tsuntsu albarka. Allah ka tsine mai albarka. Shi da duk wanda a tare da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.